Mazakin fama, bangon jingina ga talakawa.
Alaikum rahmatullahi jama'a, yau ina tare da Saniyon M Inuwa. Barka dai, Saniyo.
Barka da yi, ranka, da fatan kana lafiya.
To alhamdulillah, da farko dai zan so in san wane ne Saniyo? Ko kuma in ce jama'a za su so su san, masu kallo za su so su san wane ne Saniyo.
To, Saniyo ba kowa bane dai face mawaki. Dan gaskiya tun ina ɗan ƙarami Allah ya sa mun san irin waƙoƙi, tun da ina ga 2000, 2001, to tun a lokacin 2002, tun a lokacin Allah ya kwaɗaita mun san waƙoƙi tun ina ɗan ƙarami gaskiya. To ana haka ana haka, akwai mawaƙi Mahmud Na Gudu. He is the first person, shine mutum na farko da ya fara sawa in ji ina so na fara waƙa.
To alhamdulillah, ya kuke da Nura?
Nura M Inuwa yayana ne.
Alhamdulillah. Kowa na samun ƙalubale, kai ya ƙalubalen ka yake a harkar waƙarka?
To, ƙalubale na duk kusan iri ɗaya da na sauran mawaƙa. Abin da yake cutar mawaƙanmu na Hausa, za a ga mutum da basira, iya basira. To amma daga lokacin da ka rasa wanda zai dafa maka, kuma dafawar ba da komai ake buƙata ba sai da kuɗi. Daga lokacin da ka samu wanda zai tallafa ma ya kashe ma kuɗi, to gaskiya daga lokacin abubuwan ka su tafi daidai. Amma in dai aka samu aka sa kai dai kai ta da kwan baiwa.
Ma'ana kamar ƙalubalenka ƙarancin kuɗi shine babban ƙalubalen.
Amma ni yanzu na wuce wannan gurin gaskiya. Abin da yanzu gaskiya alhamdulillah.
To Alhamdulillah, yanzu ya nasarar ka kuma a yanzu daga wancan lokacin da aka ta gwagwarmaya na ƙalubale a yi nan faɗi tashi na abubuwa, abin da ya shafi kuɗi da gwagwarmaya, a je nan, a je nan studio, a nan, har ka zo Allah ya samar da kai ma ka mallaki wurinka kake yin waƙoƙi, aka san ka kuma a duniya. To ya nasarar ka kuma?
Gaskiya ni alhamdulillah na samu nasarori da dama waɗanda ni kaina idan ƙirga su na ce zan tsaya yi, wannan shirin ba zai isa, lokaci ba zai bamu damar mu faɗe su ba.
To a taƙaice.
Amma ko iya firan nan da muke da kai ita ma nasara ce.
To a taƙaice menene zaka iya kallo kamar guda uku, huɗu, biyar wanda zaka kalla cewa waƙa ce ta kawo silar su?
Alhamdulillah na yi gida, ga mota, ga komai, ga studio.
To alhamdulillah.
Duk kuma a waƙa, ga abubuwa na business din muna yi, alhamdulillah.
A to an ci nasara.
Wallahi.
Saboda duk wani mawaki zai so a ce yau ya mallaki studio nashi na kansa.
Gaskiya ne.
Kuma wani mawaki duk mai neman arziki zai ga zai so a ce kuma yau gani ina da gida na wani kaina, kuma ina da abin hawa. To alhamdulillah an samu nasara sosai. To masha Allah, masha Allah, masha Allah, Malam Sani M Inuwa, Allah yi wa rayuwa albarka. To me kake so ka gaya wa ƙananan mawaka?
Gaskiya abin da zan ga ƙananun mawaƙa, mutum ya dage ci gaba da kuma mutum ya ringa aiki mai kyau. Ka yi haƙuri da ka ringa waƙoƙi da yawa 10, gwara ka je ka guda ɗaya mai amfani ya fi.
Farin masoya na bugo, zuma ta so a baki ki dugo, ni ko hannuwa za na dago, ki tallafa ki samin bargo. Kaunar ki yau na fara, hasken ki wane zara, a ganki sai an sara, mata ku yau saurara, tauraruwa ta haska, tana da kyawun fuska, nisa soyayya.
Mutum ya daure. Ni kaina na ji sometimes kamar ni zan daina waƙa ma, tunda nayi nasara ta ki bayyana. Sai kuma daga baya ashe idan mutum ya jajirce nasara tana ta fito. In dai kai haƙuri, harkar tana buƙatar haƙuri gaskiya. Kuma haƙuri za ka yi ba wai na yau ko a ce gobe, haƙuri za ka yi ta yi na har lokacin da Allah zai kawo nasara a ranka, kar ka ji ka sare. In dai mutum ya daure ya haka yana addu'a, to wata ran insha Allah zai ba da labari.
To alhamdulillah, magana ka ta ƙarshe nake so ka faɗi, kana so ka faɗi wani abu ga ma 'yan kallo ko shawara ko wani abu dai kawai, wannan dai shine last word ɗinka.
Ni shawara ta gama da 'yan kallo ko in ce masu sauraro, dukan abin da mutum yake kar ya sare. Dan Bature ya ce "Never give up." In dai kana yi, wata ran za a dace insha Allah.
To alhamdulillah, masha Allah, godiya muke, Malam Sani. Assalamu alaikum.
Godiya nake.